A gama aurace-auracen mun san ko nawa ne abin da muka bari wato a cikin asusun gwamnati, kuma sannan mun san abin da yake a cikin asusun gwamnati a yanzu, domin kuwa muna kallo ake amfani da wato kuɗin gwamnati ana wani kai da su ta wani ɓangaren da zummar cewa za a yi hidimar wato auratayya ta zawarawa. To amma kuma abin da ke biye a baya shine kuma ana amfani da ɓangaren ne domin a ɓatar da wasu kuɗaɗe. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna subscribing, sannan ku danna alamar liking. Tuni dai wato Musa Iliyasu Kwankwaso ya yi wani kakkausan wato lafazi, inda kuma ya yi wani bayani wato mai kama da jirwaye, inda yake magana akan cewa wato duk abin da wato gwamnatin Kano take gabatarwa suna sane da shi, domin kuwa sun san abin da aka bari a gwamnatin, kuma sun san abin da yake a lalitar gwamnati, kuma sannan sun san abin da wato Ahmad Bola Tinubu ya ɗauka ya ba da domin wato a ba al'umma ko kuma a ba talakawa. Wato duk abin da ake kashewa sun san da zaman su, kuma sun san ko nawa ne. Saboda haka duk abin da ake yi mutum dai suna nan suna sauraren shi, domin kuwa da lokaci ya yi za su yi bincike, za su gano waɗanda suka ci kuɗin gwamnati, kuma babu gudu babu ja da baya za su ɗauki matakai a kansu. Tuni dai wato Musa Iliyasu Kwankwaso ya daɗe dai yana fitowa yana faɗin irin waɗannan kalamai, inda yake magana akan cewa tabbas ire-iren irin waɗannan wato matsaloli da ke faruwa, musamman ma ga gwamnatin jihar Kano, duk wani abu da za ta yi, ko ₦10 ko ₦5 za ta kashe, sun san da zamanta. Saboda haka su sani cewa duk wani kuɗi da ake kashewa, musamman ma a jihar Kano, sun san da zamansu. Idan ma an yi amfani da kuɗin ne don karkatar da su ta wani ɓangare na daban, sun san da amfanin, sun san da wannan masani. Saboda haka duk abin da gwamnatin Kano take kashewa suna sane da shi, kuma suna da lissafe da shi, kamar yadda wato Musa Iliyasu Kwankwaso yake bayani. Tabbat dai an ga cewa wato a yau ne inda aka ga Abba Kabir kamar yadda ya ɗauki alƙawarin cewa zai aurar da zawarawa, inda kuma wato zawarawan da za a aurar, za a aurar da su ne ga mazaje, inda tuni aka yi masu kayan ɗaki, sannan kuma aka ba su wato abin da ake kira da cewa tallafi, wato tallafi wanda za a ba mai gida wanda zai fara cin amarci da su, inda aka ɗauki wato buhun shinkafa rice, sannan kuma da galan ɗin mai, sannan kuma da omo, sannan da taliya, da kuma wato taliya Indomie, duka aka ba da har da sabulai. Wannan dai an yi wannan rarrabar kaya ne ga waɗanda aka aure. Tuni dai aka dakatar da auren wasu, musamman ma wasu waɗanda aka gano cewa akwai matsala a auren nasu. Tuni aka dakatar da su, kamar yadda ɓangaren wanda aka wakilta domin ya gabatar da wannan hidima ta aure, wato wanda aka fi sani da cewa babban malamin nan na jihar Kano, wato wanda aka fi sani da Sheikh Daurawa, shi ne dai wanda ya jagoranci wannan hidima. Tuni dai ake kallon cewa abin da Abba Kabir Yusuf ya yi abin a yaba masa ne idan aka yi duba da irin zawarawan da aka aure. To sai dai kuma a wasu ɓangarorin wasu na ganin cewa akwai lissafin baya, domin kuwa akwai abin da ke faruwa a baya, kamar yadda wasu ke bayani a kai. Sai dai kuma wasu sun yi fatan alkhairi da wannan aure da wato Abba Kabir Yusuf ya gabatar. Tuni dai ake yaba masa a wannan ɓangaren. To sai dai kuma a ɓangaren 'yan adawa wasu daga ciki suna kallon cewa akwai wato lauje cikin naɗi a cikin hidimai. Tuni dai ake ganin cewa akwai ƙalubale mai tarin yawa, inda ake ganin cewa lallai a wannan aure da aka gabatar, musamman ma na zawarawa da aka yi a Kano. Sai dai kuma suna ganin cewa abin a yaba masa ne, domin dama akwai tarin zawarawa waɗanda ba su da halin da za su iya yin aure, musamman in aka yi duba da ɓangaren kayan ɗaki da kuma kayan alatu na musamman. Shi yasa ake ganin cewa akwai babban wato ƙalubale a gabansu, wanda hakan ne yasa ba su gabatar da wato ba su iya yin aure ba. Sai dai ana ganin cewa abin a yaba ma Abba Kabir Yusuf ne idan aka yi duba da irin ƙoƙarin da ya yi, musamman ma na ɓullo da wannan sabon salo na aurar da zawarawa, domin kuwa abu ne wanda ya kamata, kuma abu ne wanda ya Kamata a yaba mashi. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zaran mun ɗora. Wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda za su ƙayatar da ku. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin.